To jama'a, jam'iyyar ADC ta kori Malam Nasir Rufa'i daga jam'iyyar ta, kuma ta ce kada ya sake kiran da cewa shi ɗan jam'iyyar SDP ne. Ta jam'iyyar SDP wasu dama daga cikin 'yan Najeriya ba su ma santa ba har sai da Malam Nasir Rufa'i ya shigo jam'iyyar. SDP dai ta kori Malam Nasir Rufa'i ne sakamakon tana zargin sa da aikata wasu laifuffuka, ciki kuwa har da fakewa da jam'iyya guda biyu. Kada kuwa san fa a Najeriya Malam Nasir Rufa'i yana cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Nan ga asalin waccan jam'iyyar tashi wadda aka kore shi, wato jam'iyyar SDP. Shine dalilin da ya sanya fa jam'iyyar SDP ta kori Malam Nasiru Rufa'i daga jam'iyyar na tsawon shekara 30. Ta masa gargaɗi cewa kada ya sake kiran kansa a matsayin ɗan jam'iyyar SDP har sai bayan shekara 30. Farko dai fara shugaban ƙasar Najeriya ce ta fara haramtar da wannan jam'iyyar ADC. Kuma kun gaba ɗayan jam'iyyar wadda suka kasance a cikin jam'iyyar ADC sun kasance suna da jam'iyyar kansu. Sun yafi Atiku Abubakar tun farko ya fice daga jam'iyyar PDP, ya ce ya koma jam'iyyar ADC kaɗai. Da ƙari Peter Obi, jam'iyyar Labour Party ta masa gargaɗi cewa fa ya komo jam'iyyar Labour Party kaɗai. To kada ya zama yana yin jam'iyya guda biyu, jam'iyyar Labour Party da kuma jam'iyyar ADC. Yanzu fa jam'iyyar SDP mai alamar doki ta kori Malam Nasiru Rufa'i na tsawon shekara 30 da kada ya sake ikirarin cewa shi ɗan jam'iyyar SDP ne. Amma shi me ra'ayin game da wannan korar da jam'iyyar SDP ta yi wa Malam Nasiru Rufa'i sakamakon tarewa a jam'iyyar ADC? Mu haɗa a comment section. Allah ka mana jagora.